Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, an ajiye gawar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter don jama'a su yi bankwana da shi a farfajiyar Majalisar Dokokin Tarayyar Amurka yayin da shugabannin ƙasar suke shirye-shiryen jana'izar shi. Tarayyar Turai ta ayyana matsayar Trump na karɓe ikon tsibirin Greenland da hasashe. Sannan shugaba Biden ya rattaba hannu kan takardar fitar da kuɗaɗen gaggawa don shawo kan wutar dajin da ke ruruwa a California.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane a akalla 17 baya ga wasu 300 da suka sace, duk a jihar Zamfara a sababi na baya-bayan nan.
A taimaki rayuwar al'ummar mu da a cikin ƙasa ga don darajar Allah, don albarka Annabi Muhammad. Yanzu muna cikin halin kakanika yi.
Za kuma a ji cewa an sake danganta rashin ayyukan yi tsakanin matasan Najeriya da irin tsare-tsaren da gwamnatin ƙasar ke amfani da su.
'Yan wasu ƙasashe kamar irin China, irin India, ƙasashe dai Japan, wanda suka ci gaba, wanda ke kere-kere, ai duk kayan da muke shigowa da su mu muke samun musu aikin yi. Wani matasan mu suna zaune a ba su da cikakken aikin yi.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi fatan da 'yan ƙasar Kamaru ke yi game da wannan shekarar. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Dubun dubatan mutane ne suka jure matsanancin sanyi don ziyartar Majalisar Dokokin Tarayyar Amurka domin yin bankwana da tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wanda aka ajiye gawar shi don bankwana da shi jiya Laraba a cibiyar demokuraɗiyyar Amurka gabanin jana'izarsa da gwamnatin ƙasar ke shirin yi. Masu zaman makoki da suka hada da zababbun jami'ai da mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris sun bayyana nasarorin shi da irin kyawawan ayyukan da marigayin mai shekaru 100 wanda ya rasu a watan jiya ya aiwatar. David Smith farfesa ne a cibiyar sulhu da wanzar da zaman lafiya na Carter a Jami'ar George Mason, ya ce babu shakka shugaban ya yi tasiri a fannin aikin shi. Ya faɗa wa Muryar Amurka cewa ya ziyarci Capitol ne don ya girmama Carter da manufofin Carter. Ya ce ya yi tasiri a rayuwar mutane da dama. Ayyukan da ya yi don inganta rayuwar marasa galihu, baiwa mata dama a fannin shari'a, kare muhalli da fafutukar 'yancin ɗan adam duk suna da matuƙar muhimmanci a gare ni. An ƙarasa da gawar tsohon shugaban da aka lulluɓe da tutar Amurka Capitol Rotunda, wani sashen Majalisar Tarayyar Amurka mai mahimmanci, a ranar Talata gabanin jana'izar shi da za a gudanar yau Alhamis. Ƙungiyar Tarayyar Turai jiya Laraba ta yi watsi da ƙin amincewar zababben shugaban Amurka Donald Trump na ƙin bayyana kaucewa amfani da ƙarfin soji don karɓe ikon Greenland, wani yankin ƙasar Denmark mai cin gashin kansa, tana mai ayyana shi da hasashe, yayin da ta tabbatar da cewa hakan zai tursasa wa ƙasashen EU su ɗau matakin kare tsibirin har idan Trump ya yi yunƙurin mamaye shi. Trump, wanda yake shirin shan rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu a fadar White House a ranar 20 ga watan Janairu, a wurin wani taron manema labarai a ranar da aka yi a ranar Talata, ya ƙi janye yiwuwar amfani da ƙarfin soji don karɓe ikon tsibirin da ke da arzikin ma'adanan ƙasa. Sannan tun farko ya sha alwashin ƙaƙabawa kayayyakin Denmark haraji har idan bata ba da kai bori ya hau ba. Ofishin ƙungiyar mai ƙasashe 27 da ke Brussels, mai daɗaɗɗiyar ƙawance da Amurka, tana ƙoƙarin kaucewa cacar baki tsakaninta da Trump, tana mai cewa tana fatar nan gaba za ta iya aiki tare da sabuwar gwamnatin Amurka. A kan batun kin amincewar Trump ya bayyana kaucewa ɗaukar matakin soji don karɓe ikon Greenland, wani mai magana da yawun ƙungiyar ya ce, "Muna magana ne akan abin da ya shafi hasashe kan gwamnatin da bata ma fara aiki ba tukun." Wani mai magana da yawun ƙungiyar ya kara da cewa dole ne a girmama ƙasashe masu ikon cin gashin kansu bisa ka'ida. Shugaba Joe Biden jiya Laraba ya amince da wata buƙatar kuɗaɗe na gaggawa da za su taimaka wajen shawo kan wutar daji a California da samar da abubuwan da ake buƙata.
Shugaban ya yi gargaɗi cewa sake farfado da wannan yankin zai ɗau lokaci. Sashen kwana-kwanan gundumar Los Angeles sun fuskanci gobarar daji masu barazana ga rayuwa guda huɗu waɗanda suka laƙuma ran mutum biyu, sun ƙona sama da gidaje 1,000, sannan sun tursasa wa dubun dubatan mutane ficewa daga gidajensu. Fili sama da kadada 2,000 ne wutar ta laƙume, sannan tana ci gaba da ruruwa. Jami'ai sun gargaɗi mazauna su kiyaye umarnin ficewa sannan su bi umarnin dalla-dalla a kan lokaci. Jami'an dakaru na musamman National Guard 2,000 ne aka aiki don tallafawa ma'aikatan kwana-kwanan yankin. To, ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Zamfara ta arewa maso yammacin Najeriya, inda za a ji ƙarin haske kan yadda 'yan bindiga suka kashe mutane a ƙalla 17 baya ga wasu kuma 300 da suka sace a ƙaramar hukumar mulki ta Maru a sababi na baya-bayan nan. Abdulaziz Bello Ƙaura, gare ka.
A 'yan kwanakin nan hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara na ƙara ƙamari, inda a wannan karon suka yi dirin mikiya a wayansu ƙauyuka da ke gundumar Ɗan Kurmi a ƙaramar hukumar mulkin Maru, inda al'ummomin yankin suka bayyana irin yadda 'yan bindigar suka yi musu cin kaca tare da yin garkuwar ɗaruruwan mutanen ƙauyen, kamar yadda wani tsohon kansalan yankin Ilyasu Salisu ya bayyana yadda lamarin ya faru.
Jiya banda ɗin nan ne suka kawo mana hari ƙarfe 45, inda suka shigo an ga kama sun ka shahin manya, Kaboso, Yalwa, a Koɗa, Baka, Makini, Sabon Tunga. Inda suka shigo da motoci, akwai Kanta kwara 10, akwai Isuzu kila Toyota kwara biyar, akwai Gwab kwara 10. Suka dingi kwasu buhuna da shinkafa da gero da masara da dawa. Kuma sun kashe mana mutum 17, suka ɗauki mutum 22. To daga baya sai ga su sun sake dawowa sun ɗauki sama da mutum 521.
Ta yaya kuka san ɗauki mutum 521?
Akwai Manya an kashe musu mutum bakwai, an ɗaukar musu mutum 100. Akwai Kaboso an kashe musu mutum biyar, an ɗaukar musu mutum 100. Akwai Yalwa an kashe musu mutum biyu, an ɗaukar musu mutum 50. Akwai Koɗa da Fafaɗa an kashe musu mutum ɗaya ɗaya, ko gari an kashe mutum ɗaya, an ɗaukar musu mutum 50. Akwai Makini da Sabon Tunga wa'anda su ga ƙididdigar da muka yi ba mu samu bayanan kashe mutanen su ba da wa'anda aka ɗaukan musu har yanzu.
Shi ma Shehu Dan Fodiyo, ɗaya daga cikin wayanda suka shaidi faruwar lamarin, ya bayyana tashi hankali da kaɗuwa da suka tsinci kansu a lokacin da lamarin ya faru, tare da miƙa kwambara ga mahukunta da su kawo ma al'ummomin yankin ɗauki.
Yanzu ga mutane na ana cikin tashin hankali da rudani, kuma an nemi mutane a kawo gudunmawa, muna ta neman gudunmawa daga gare mu, kun ba mu da lambar da za mu samu ku, shine muka ce don Allah da Annabi a taimaka mana, a taimaki rayuwar al'ummar mu da a cikin ƙasa ga don darajar Allah, don albarka Annabi Muhammad. Yanzu muna cikin halin kakanika yi. Menene halin kakanika yi? Mutanen nan wani ma bai san inda yake ba. Zaka isko mutum saboda gudu ya faɗi ya kare. Zaka isko waɗanda kuma su kuma ga suna an kashe su. Yanzu mutane wasu sun koma su dan samu abincin da za su rikowa, an sake an biyo su, in ji ɓarayin sun tsere.
To sai dai Alhaji Bello Muhammad Jabaka, shugaban na karamar hukumar mulkin Maru, wanda ya ba da tabbacin faruwar lamarin, ya yi bayani akan irin yadda lamarin ya faru.
Information ɗin da nake samu, a tsakanin Yalwa da wani ƙauye akwai faɗa da ya ɓarke tsakanin ɓarayi wa junansu. To sun kashe ɓarawo ɗaya. To da 'yan uwan ɓarawon suka sami ainihin wannan gawa ta ɓarawo, to sai suka zo suka horma mutanen wannan ƙauye. Jiya sun ɗauki mutum huɗu, suka kashe mutum guda. To yau kuma suka dawo suka tattara mutanen ƙauyen nan suka kwashe su, sun kwashi kusan mutum 300 da bayanin da ke zo min. Sannan kuma suka zo da motoci suke ta fashe gidajensu suna kwashe musu abinci. Sun kwashi buhuhuwan masara da na dawa da sauran kayan abincinsu. To bayan haka kuma ɗazu sun dawo sun kashe kusan mutum bakwai ga wani ƙauye na kusa ga wannan ƙauyen na Yalwa. To kuma sun tafi da wasu mutane.
Ya zuwa yanzu dai akwai da yawa daga cikin al'ummomin yankin da ba a san inda suke ba, yayin da wasu suka yi hijira suka koma garin da za su samu mafaka domin gudun harin 'yan bindigar. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulaziz. Yanzu kuma ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
Wata tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta kai ziyara jihar Bauchi don raba kayan tallafi ga al'ummar da ambaliyar ruwan sama ta yi wa barna a bara. Tawagar ta ECOWAS ta ƙunshi ma'aikatar ƙasashen ƙetare da ma'aikatar kula da agaji da rage raɗaɗin talauci ta tarayya da ƙungiyar agaji ta Red Cross. An yi kiyasin kuɗin kayan tallafin ya kai dalar Amurka 200,000. Abdulwahab Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da farko dai a cikin watan Disamban bara, ƙungiyar ta ECOWAS ƙarƙashin shirinta na gaggawa ta taimakawa magidanta 850 a ƙananan hukumomin Katagum, Jama'are da Zaki da Gamawa da kuma Giyaɗe. Ana sa ran magidanta guda 1,000 za su amfana daga shirin na ba da agaji. A jawabinta a madadin ƙungiyar ECOWAS, daraktan agajin gaggawa Dr. Sintike Tarfa Egbe ta yaba gwamnatin jihar Bauchi.
Yau na zo a madadin shugabanmu, sunan shi Dr. Aliyu Umar Ture, shi daga Gambia ne, shi ya turo mu mu zo nan yau. Mun zo nan muna isar muku da gaisuwan shugabanmu daga duk mutanen ECOWAS zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi da al'ummar jihar Bauchi da sarakuna da malaman gargajiya da na addini. Mun san cewa cikin shekara 2024 ambaliyar ruwa ta shafi al'ummomin jihar Bauchi. Mu ECOWAS mun zo saboda mu ba da goyon bayan aikin da gwamnatin ku take yi. Ga kayanmu a nan da za a ba ma mutanen da suka zo daga Karfi, kuma mun gode ma gwamna, shi ma ya kawo nashi kare. Haka ya nuna cewa gwamnati ta tarayya, gwamnati ta jihar da kuma duk almomi da Nigerian Red Cross duk da ECOWAS muna aiki tare saboda mu yi taimako ma wanda suke da damuwa.
Sashen ba da agaji ta ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta fara ayyukanta a Najeriya ne a shekarar 2022, kuma a halin yanzu dai akalla kowace jiha a Najeriya ta amfana daga shirin ba da agaji. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da kokawa kan rashin ayyukan yi tsakanin matasan Najeriya, wani kwararre a fannin tattalin arziki wanda ke sashen tsimi da tanaji na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Dr. Rufa'i Shehu, ya ce gwamnatin Najeriya ce ba ta amfani da tsare-tsaren da kan samar da ayyukan yi ga matasa da sauran jama'a. A hirarsu da abokin aikinmu Muhammad Hafiz Baballe, Dr. Shehu ya ce.
Gaskiya akwai abubuwa da dama da ke ta'azzara rashin aikin yi a Najeriya. Kusan idan ka dibi yanayin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki, wanda duk ƙasar da take cikin irin wannan yanayin tattalin arziki za ta samu akwai matsala wacce ta sanya za a samu rashin aikin yi. Duk ƙasar da ke fama da irin matsanancin hauhawar farashi a Najeriya, wanda inflation shi kanshi wani abu ne wanda ke iya kawo faɗuwar standard of living, kuma zai sa masana'antu da dama da ke wallafa kayayyaki, saboda tsadar rayuwa idan aka rage sayan waɗannan kayayyakin nasu, zai iya sa su ma su rage matasa daga ko kuma su rage mutane daga ɗaukar aiki. So wannan abin yana cikin abin da ke sa matsala a Najeriya. Amma bayan wannan, mahi yawan matsalan rashin aikin yi da ke ta'azzara a Najeriya, Najeriya kusan ƙasa ce wace ba a assasa ta kan kafa masana'antu waɗanda za su yi daidai da yawan mutane da ke fitowa daga makarantun ne waɗanda ke graduating a kowace shekara. So za ka tarar traditional curriculum da muke da shi na education a Najeriya system ne wanda Baya ba da skill acquisition, wanda matasa idan suka gama universities a Najeriya su zama self-reliant, za su kasance suna da skills da za su iya gudanar da masana'antu nasu na kansu, har ma su ɗauki wasu aiki. Mafi yawa za a ga graduating ne ake yi, a ba mutane certificate, su koma jiran wane ne zai ɗauke su aiki. So wannan ya sanya har yanzu wannan irin yanayi da muke da shi na karantarwa a Najeriya ya sa matasanmu ba su da aikin yi, za su gama makaranta ba su da aikin yi. Za a ga structural base na Najeriya ya kasance ƙasa ce wacce mahi yawan abubuwan da muke amfani da su na yau da kullum abubuwa ne da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Wannan yawan importation da muke yi zuwa Najeriya ai yana nuna maka cewa maimakon aikin yin ya zama an same shi a Najeriya, a'a, Najeriya ce take saman ma 'yan wasu ƙasashe kamar irin China, irin India, irin ƙasashe dai Japan, wanda suka ci gaba, wanda ke kere-kere. Ai duk kayan da muke shigowa da su mu muke samun musu aikin yi, wani matasan mu suna zaune a ba su da cikakken aikin yi.
Dakta, da kai wannan magana, gwamnatin Najeriya kullum na cewa tana ɗaukan matakai wajen magance wannan matsala, kullum sai ƙara kamari take yi, musamman tsakanin matasa. Ko irin matakan da take ɗauka yana haifar da ɗa mai ido?
Gaskiya fi matakan da gwamnati ke ɗauka suna ma ta'azzara matsalolin da ake ciki. Saboda har yanzu gwamnatin wajen kasafin kuɗaɗen da take yi ba ta mai da hankali wajen kafa masana'antu waɗanda za su samar ma matasanmu aikin yi.
Dr. Rufa'i Shehu na Jami'ar Usmanu Dan